إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka, ya ku bayin Allah, huɗubar mu ta yau Juma'a 1 ga watan Sha'ban, shekara ta 1443, wanda ya dace da 4 ga watan 3, shekara ta 2022, wadda ita ce huɗuba ta 491 a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu an. Ta yi magana ne dangane da wata cuta da take damunmu, wata cuta da galibi take a tattare da mu, kuma muna buƙatar mu san maganinta, mu sha maganinta, mu yi ƙoƙari mu kawar da ita. Wannan cuta ita ce cutar kasala. Abin da ake ce ma kasala shine mutum ya kasa yin abin da yake iyawa, alhali yana buƙatar yinsa. Kana gane mai kasala idan ka duba rayuwarsa. Kana iya auna kanka in ka gano in kai mai kasala ne, in ba mai kasala ne ba kai. In ka ga baka iya tashi sallah asuba, to kana fama da ciwon kasala. In kana iya tashi asuba amma baka tashi da wuri har kai shafa'i da witiri, to har yau dai kana tare da kasala. Idan baka yi azumin nafila daga farkon shekara har ta, iyakarka azumin Ramadan, to kana da kasala. In baka iya fita aiki cikin lokaci, har yau akwai cutar kasala tare da kai. Idan ya zan akwai yadda za ka yi ka samu abin kanka, amma ka zaɓi ka zauna ka riƙa roƙon mutane su baka ko su hana ka, to kai ne sarkin kasala. Kasala aikin shaidan ce. A hadisin Bukhari da Muslim, sai da Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaidan yakan zauna ya mutum kitso ga kansa idan ya yi bacci, sai masa tsoraye guda uku, sai ya bugi kowane tsoro ya ce: "Alaika lailun tawilun farqud." Ita bacci dare yana da tsawo. Kuzala ce in Allah ya bashi ikon ya farka sai ya ambaci Allah, to sai tsoro guda ya warware. In Allah ya taimake shi ya tashi ya yi alwala, sai tsoro na biyu ya walwale. In ya tashi ya yi sallah ko da raka'a biyu ne, shikenan sai tsoro na uku ya warware, sai kaga ya waye gari yana da nishaɗi, yana jin daɗin rai. Manzala ce in ba haka ba sai kaga mutum ya tashi da damuwa, ya tashi da kasala, ya tashi cikin ragganci. To da haka yana cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya Allah, ina neman tsarin ka daga kasawa da kasala da mugun tsufa da rowa da azabar kabari da fitinar rayuwa da ta mutuwa. Malamai suna cewa ginshiƙan talauci guda shidda ne: yawan bacci, yawan hutu, fushi, tsoro, rowa da kasala. Duk wanda ke tare da kai cikin waɗannan, to kana tare da ginshiƙi daga cikin ginshiƙai na talauci. Shi yasa da yawa akwai cikin mutane wayanda ke fama da talauci saboda kasala. Wasu suna cikin kaskanci saboda suna son hutu. Wannan ya saba da a bashi kyauta, ya saba da tashi tsaye masallaci ya roƙa a cika mai aljihu, ko ya tare mutane ga hanya, ko ya tare ƙofar motarka, ko ya je bakin gidan mai, ko ya je tasha kuma ya dawo da aljihu cike. Saboda haka har abada ba zai tashi nema ba, don haka zai rayu cikin kaskanci da talauci da wahala. Shi ko wanda ya saba da hutu, saboda haka bai iya tashi ya nema, ya saba da wulakanci, don haka babu sanda zai zare damtse ya nemi haƙƙinsa. To mumini Ba san shi da kasala ba. Allah tabaraka ta'ala a Suratul Mulk cewa yayi: huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Allah ya hore muku kasa, ya sa hale duk inda kuke so ku taka, ba ta lutsawa da ku, ba ta lutsewa da ku. To ku yi ta tafiya a kanta, ku ci daga cikin arzikin da Allah ya tanadar a ciki, kuma ga Allah kuke komawa. A wata yar Allah ya ce: wabtaghi fi ma ataka Allah ad-dar al-akhirah. Abinda Allah ya baka, ka nemi gidan lahira da shi. Sai ce: wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka manta rabonka da duniya. Wanda ya nuna kenan mumini da lahira da duniya duka abin nema ne a gurinsa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wannan jum'a ma da muke yi, bayan da Allah ya kira mu zuwa gare ta, idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fasaw ila dhikrillah wa dharul bay', sai ce: fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. In an gama sallah, ku watsu a cikin ƙasa, wabtaghu min fadlillah, ku nemi falalar Allah. Ba ku zauna masallaci ku yi ta karatu ɗai ko zikiri shi kaɗai ko sauraren tilawa kaɗai, a'a, ku tashi ku nemi na ƙashin kanku. Zaka duniya da lahira ta masu aiki tuƙuru ce. A lahiran ma Allah ce: wa tilkal janna allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Ga gidajen aljanna nan ku shiga saboda aikin da kuka yi. Saboda haka wanda ya aiki shi ke samun duniya, wanda ya aiki shi ke samun lahira. Wani mai ciwon kasala ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koka masa talauci. Manzo Allah ya bincika: kana da jari? Yace: ba ni da shi. Yace: to ka je ka nemo fartanya, ko da ta aro ce, ka zo ka same ni. Ko kuma ya ce ka je ka samo gatari, ko da na aro ne. Manzo Allah ya ce: to tai ka yo ciyawa. Ya yo ciyawa dami ɗaya, ya zo ya zube, sai aka samu wanda ya saya dinari 2. Gobe ya koma bai da shi, sai ya ji daɗi, sai ya kai biyu, ya sai da shi dinari biyu. A hankali ya mallaki kayan aiki, ya mallaki abinci, ya tara jari, ya yi asusu. Kaga manzo Allah ya magance masa me? Ciwon kasala. To duk kasala a duniya tana da sauƙi banda kasala ga addini, kasala wajen bautar Allah, kasala wajen sallah, kasala ga zikiri, kasala karanta littafin Allah. To idan aka jarabce ka da kasala cikin ibada, kai kan shaidan ya riga ya kama ka a tarkonsa. Kasala tana hana mutane zama jarumai. Wani na iya zama malami, to amma matsala ita ce bai tashi yayi karatu ba. Kullum ganin yake ya makara, ni yanzu iri na zan tafi makaranta, mai girma ni a gan shi bisa kujerar diploma ko certificate, bayan duk na shahara, duk duniya tana gani na babba. Wannan iya zama gogaggen ɗan siyasa, amma fargaba yake na ya cuɗanya da mutane, bai iya faɗi tashi yadda masu neman mulki suke yi, bai iya kashe darare wajen mitin mitin, bai iya haɗa kai da wata jam'iyya wadda za ta ɗaga shi. Wani na iya zama riƙaƙƙen ɗan kasuwa, amma bai shirya ma kutsa cikin harkar ciniki da hada-hadar saye da sayarwa ba. Wani ma zai fara, amma da an ɗan bi shi bashi sai ya tsorata, sai ya daƙile, sai ya zauna, sai bashin ya taru a kansa. Daga nan sai kaga rayuwarsa ta lalace, sai ya ja da baya. So a kowane fanni na rayuwa kasala ta shiga, ragganci ya dabaibaye mutum, to ba zai taɓa cin nasara ba. Wani tun yana ɗalibi zai sa wasa, ya shiririci, ‘yan uwansa su yi gaba su bashi. Wata rana za ka gan shi ƙofar gidan ɗaya daga cikinsu ya zo yana maula, kuma in ba a bashi ba ya je yana zage-zage, wai jiwa ne, ajin mu guda da shi, ɗaki guda muka kwana, hostel ɗin mu guda, na taɓa yi ne kaza. Wa ce ka ragance? Masu hikima sun ce ruwa in yana kwanci lalacewa ya kai, ya yi wari yadda ko alwala da shi ba ta halalta. Amma in yana gudu To sai ya zama mai tsarki. To haka shi ma ɗan adam yake. Duk lokacin da kake motsi, sannan kake da amfani. Amma da zaran ka zauna, to shi kenan sha'aninka zai lalace. Shi yasa ga al'adar mu nan ƙasar Sokoto, idan namiji ya aure, akwai abin da muke ce ma wankin ango. To aka zo wankin ango, zai zo da riga da wando, taggo da wando, ma'ana ƙaramar riga. Kasan kana ba suna da babbar riga da ƙarama, mu taggo da riga gare mu. To sai zo da taggo da wando. A nan za a sa masa riga, a sa masa hula, a bashi takalmi, a ɗora masa rawani, sai ce to tashi tsaye. Sai kaga mutane sun bushe da dariya. Wa ba baka da sauran zama, tsayi ya cimma, daga yau cefane ya kama ka, saboda haka baka da sauran zama. Ya ku yan uwa musulmi, kasala cikin ibada tana cikin ɗabi'un munafukai. Allah ta'ala ce: wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Da zarar yanta da sallah zaka ga kana kasalancewa. To shikenan, alama daga cikin alamun munafikai sun tabbata gare ka. A wata ayar a suratul Tauba Allah ce: wala yatuna salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa hum karihun. Ba su taba zuwa sallah sai suna cikin ragganci, sannan ba su taba yin sadaka sai bisa tilas, sai an matse su, sai ba yadda za su yi. In muka dibi rayuwar waɗanda suka shahara a duniya a tarihi ta ɓangarori daban-daban, za mu ga cewa babu wanda ya samu hutu a cikinsu. Ibnul Qasim da kuke ji, almajirin Imamu Malik, yana ango ya baro Misra ya dawo tare Madina. Tunda zai taho ya faɗa ma matarsa cewa to fa zan tafi neman ilimi, kuma wallahi ba zan dawo ba sai na samu. Bai sai ya batta da ciki ba. Kuma kun san babu waya lokacin, babu Telegram, babu fax, balai su internet, babu hanyar da zai ji labarinta. Wata rana yana zaune sai ga wani matashi yana kutso majalisa makarantar Imamu Malik. Da ganinsa kaga Ibnul Qasim, ɗan shekara 17. Ya zo ya sallama, ce afikum Ibnul Qasim? Sai ka ce hahu, sai je rungume shi, ya ce ya abi. Shekara 17 har da ƙari yana wurin neman karatu bai dawo ba. Imamun Nawawi rahimahullah ya ce ya ji malamin sa Abu Ishaq al-Muradi yana cewa mujalladi 90 na rubuta da hannuna da ƙananan littafai 700. Ba wai ya karanta ba, inda ya rubuce ya kwafe. Da yawa akwai malaman da suka makance saboda matsala hayakin a ci balbal, irin fitilan nan ta da wadda a kunna ta dushe ta yi rauni, har abin ya taba ganin su. Kun san babu lantarki a wannan lokaci. Kamar Ibnu Kathir, kamar Abu Muhammad al-Maqdisi, da malamai da yawa waɗanda in kana karanta Naksul Humyan fi Nukatul Umyan na Ibnu Abak Safadi, Khalil Ibnu Abak Safadi ya taro tarihin makafi. To da yawa zaka ga wurin karatu suka makance. Wani kafarin wata yake karatu, wani kuma a hura wuta. Har yau a ƙauyukanmu akwai inda za a tara kara a hasa wuta, yara su ɗauko allunan su suna karatu. To haka malaman su suke, kuma kashe dare suke. Imamu Zamakhshari yana wasafta himmarsa ta neman ilimi da yadda kasalallu ke tunanin su zamo irinsa. Sai ke cewa sahari litanqihil ulumi alazzu li min wasli ghaniyatin wa tibi inaqi wa tamayuli taraban li halli awisatin asha wa ahla min madamati saqi wa sariru aqlami ala awraqiha ahla min ad-dawka'i wal ushaqi wa aladh min naqri al-fatati liduffiha naqri liulqi ar-ramla an awraqi أبيت سهران الدجى وتبيته نوما وتبغي بعد ذاك لهاقي. Kwana ina wahala, sannan da rana ka ce ka ci min, ba zai yiwu ba. Wannan kaɗan ne cikin labarun masu neman ilimi. In ka nemi labarun masu himmar ibada, da na masu himmar kasuwanci, da na masu himmar sha'anin siyasa da mulki da shugabanci, da kowane irin nau'in mutane wanda Allah ya ɗaukaka, za ka gano cewa duniya ba a samunta ta hanyar hutu. Shi yasa masu hikima ke cewa yaro ba ta hankalin dare Kai suna Umar ibn Abdulaziz, sarkin musulmi, yana cewa ni raina kullum cikin kwaɗayi take. Da yake ɗan gidan sarauta ne, ya ce tun da na tashi ba abin da nake so sai in zama gwamna. Allah ya yi ni gwamna. Daga nan sai rayuwa ta na sami yanzu shugaban ƙasa nake so. To yanzu ni ne khalifan musulmin duk duniya. To Allah ya taimaki ka biya cikin ranka yanzu, ya ce yanzu ba abin da nake so sai aljanna. Babu radda za ka zauna baka da buri. In ka zauna baka da buri, to ka lalace. In ka ɗauki labarin masu jihadi da yaɗa addini, za ka cika da mamaki matuƙa yadda bayan Allah suka sadaukar da rayuwarsu da jin daɗinsu, suka baro ƙasashensu da iyalansu don kawai su isar da saƙon addinin musulunci. Babu inda ƙafarsu bata taka ba a duniya, musamman daular Banu Umayya. Shi yasa kaga maƙiyan musulunci kamar 'yan Shi'a, babu waɗanda suka kafa ma ƙahon zuƙa kamar wa? Kamar Banu Umayya. Saboda duk inda ka ji ana musulunci, Banu Umayya sun ka kai shi. Su sun ka kai shi ƙasar Farisa, su sun ka kawo shi Afirka, su ka kai shi India, su ka kai shi yankin Sind, Rasha, Ukraine da sauran ƙasashen gabas gaba ɗaya. Banu Umayya suka kai musulunci can. Hannan ƙasar Najeriya sai da suka tako tun zamanin sahabbai. To ga musulunci ya iso gare mu albarkacin wannan himma tasu. Ana irin wannan aiki da kasala? To mu cire kasala ya ku uwa, mu sa himma domin mu cimma manyan al'amura. A yau in ka kalli rayuwar mu ta musulmi, abin takaici ne cewa kasala wato ta ci mu haɓargo ta fuskar sana'a, ta fuskar ci gaba, raya ƙasa, kasuwanci, ƙere-ƙere da sauransu. Me yasa irin Singapore, Indonesia da Dubai suka wuce mu? Me yasa muka koma kai yaran mu karatu nan Nijar da can Ghana? Me yasa muke zuwa Misra da India wajen neman magani? Me yasa a yau duk kasuwancin mu sai dai ya haɓaka tattalin arzikin ƙasar China, amma ba zai taɓa haɓaka namu tattalin arziki ba? Duk waɗannan ƙasashe da nizana tsararrakinmu ne da waɗanda ba su kai mu ba, wasu mun daɗe da riga su tasowa. Yau tsamiya za a ɗiba a ta sarrafa ta daga China a kawo cikin gwangwani yana saida mana. Citta a sau mana ita gyararra daga China a kawo mana nan Sokoto. Kanwa maganin ciwon ciki sai a so mana ita a matsayin tablet daga India. Akwai inda babu kanwa? Yau akwai gidan da babu kanwa? Kai lalacewan mu yau Sakkwato, ruwan sha wannan na kwalba duk ilahirin inda ka sha su na Lagos ne za ka sha. Na binciki mai wannan sana'ar, ya ce ₦500,000 ake ɗauko motar ruwa daga Lagos a kawo Sokoto. Rabin miliyan, ma'ana duk mota biyu sai an kashe miliyan 1 a kawo su nan ruwa don a ci riba gare mu. Ruwa, jama'a musulmi, akwai kasalar da ta kai haka? Kasalalle shine mai raina aiki, ya ga ya mai kaɗan, amma ya zauna ya aikin banza. Kasalalle shine mai mafarkin ci gaba, amma bai iya yunƙurawa ya yi abin da zai kawo ci gaba. Balarabe yana cewa walam ara min uyubin nasi shay'an ka naqsil qadirin ala tamami. Duk cikin ayyukan mutane ban ga abin da ya kai hatsari da illa irin a ce kana iya cika amma ka zan rago ba. Kana iya tashi ka yi amma ka kasalance ba kai ba. In muka lura har a cikin dabbobi kashi-kashi ne, akwai masu himma, akwai masu kasala, kamar yadda muke ga mutane. Gizo-gizo tun ranar da aka haife ta, idan mace ce, to aikin saƙa take har da za ta mutu. Shi yasa kaga an ɗauko wannan ƙira ta ɗan adam ta duniya ta intanet, an sa mata sunan World Web ko World Wide Web, saboda ita abin da continuous bai taɓa tsayawa. Shi ko maciji yana da himma wajen zalunci da cuta da keta, amma bai taɓa gina rami, sai dai ya ta dabba ta gina ya yi amfani da shi. Hankaka mushe take bi, ba ta taɓa iya kashe dabba ta ci.
Sai dai wanda ya mutu ta ci mushin shi. Ko kaga shaho bai cin matacce, zaki bai cin abin da ya kwana. Duk dabba yan ka kashe ta yau, gobe zaki bai cinta, ta sallace, ta lalace, ta zama kwantai. Bushiya, kaga ɗabi'arta, kana korarta tana dawo naci. Su haka muke mu ma mutane, akwai raggo, akwai mai himma, akwai kasalalle, akwai mai dalasasar zuciya. Kowane iri cikinmu akwai. To ka auna kanka ka ga wani babi kake kuma me ya kamata ka yi. Yan uwa musulmi, rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta darasi ce akan himma da jajircewa da haƙuri har a cimma nasara. Wannan kuma babi ne mai faɗi wanda yana buƙatar huɗuba mai zaman kanta. Amma yana da kyau mu yi ƙoƙari mu koya ma 'ya'yanmu aiki da shan wahala wajen neman amfani, maimakon kawai su koyi chatting, shan iskan fanka, kallon ƙwallo, buga games da sauransu. To daga ƙarshe, menene maganin kasala? Muna cikin lokacin zafi sosai, kuma muna ƙara ba da haƙuri, ga fankoki duk ba su aiki. Ba laifin liman ba ne, laifin injiniyan da ka aikin masallaci ne. Allah shi ne shaida, sati 2 kenan na mai magana. Akwai fankokin masallaci sun fi 20, ya kamata kawo su a sa mana nan. To idan injiniya bai ɗau mataki ba kafin juma'a mai zuwa, to liman zai ɗau nauyin insha Allahu ya ɗauko fankokin nan a zuwa sa. Amma dai ban ji daɗi ba yadda mutane ke ta wahala suna gumi, kuma a ce muna da fankokin mu ba mu sa ba. To da haka zan takaita. Menene maganin kasala? Abu na farko, addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ya mu Mu'az addu'a, yana talata da anna dubura kulli salatin an taqula Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Ka nemi taimakon Allah wajen addu'a, ka nemi taimakon Allah wajen sallah, ka nemi taimakon Allah wajen kyautata ibada, haka ka nemi taimakon Allah wajen kyautata sana'arka. Abu na biyu shine dauriya da kauce masun jin daɗi. Ka sa maranka ce rayuwa wurin gwagwarmaya ce, duniya ba hutu. Abu na uku, kasancewa rayuwarka karewa take a kowace daƙiƙa. Yanzu adadin mintunan da kake da su daga sanda ka shigo masallacin nan zuwa yanzu, adadin mintunan da kake da su duniya sun fara zuwa an jima da lasar in kana da rai kuma sun ƙara ragewa. To saboda haka bai kamata wani lokaci naka ya zama baka ci moriyarsa ba. Abu na huɗu, ka tuna cewa duk manya wanda suka ɗaukaka sai da suka sha wahala. Duk wanda ka ga ya fice a kasuwanci, a mulki, a sana'a, a ilimi, a kowane ɓangare, wala jajircewa yi. Don haka abu na biyar, kada ka raina sana'a. Sayyidina Dawud, manzon Allah alaihi salatu wassalam, aikin walda yayi. Sayyidina Zakariya, annabin Allah, aikin kafinta yayi. Annabi mu shugaban ma'aika sallallahu alaihi wasallam kiwo yayi, kuma ya faɗa mana ba ma annabin da bai taɓa yin kiwo ba. A yau wani mai kwalin digiri in ka ce aikin walda ko na vulcanizer sai ce ni wani tsohon ma'aikaci ne, amma yanzu ya rasa aikin ko kuma ya yi ritaya. In ka ce masa kana da sauran ƙarfi, bari ɗan saya maka babur kai goyin a caɓa, ko kuma ina da mashin ɗin da zan baka, keke napep agwagwa zan baka ka ɗan yi taɓa ka lashi, sai ce Allah ya kiyaye. Amma zai yi farin ciki in za ka ɗauki kuɗin fasinja guda ₦200 ka da na gode, na gode ranka daɗe. To kaga da ya taimaki kansa, ya nemi na kansa da ƙarfin jikinsa da lafiyarsa, zai ci abinci wata rana ma a gidansa sai an sha miyar kaji. Don haka akwai kasala ta aiki, akwai kasala ta tunani. So muna buƙatar mu canza tunaninmu game da karatu da ilimi. Yau duk wanda ke karatun boko so yake kawai samu aikin gwamnati. Ita kuma gwamnati a kowane mataki na local government, na state, na tarayya, ta riga ta dankara ma wuyanta kaya sun yi ƙarhinta. A wannan zamani da muke ciki na kwamfuta, akwai ma'aikatar da mutum biyu sun isa su gudanar da ita, amma tana da ma'aikata 750. Kuma ka dage wai kayo digiri dole sai an ɗauke ka.
Idan aka ce maka malami a yau, shi kenan sai ka ɗauka duk wata sana'a wadda ba ta alfarma ba to ba taka ce ba. Wani ma sai ya ga tunda yana malami babu ma sana'ar da ta dace da shi, illa kawai a gaishe masallaci yana karantarwa, ya wanki riga ya goge ya sa. A nan Sakkwato muna da misali wani fitaccen ɗalibin ilimi kuma mai wa'azi wanda yake sana'ar faci. Fiye da shekara 25 ko 30 na san shi yana faci, kuma Allah ya ɗaukaka shi yana wa'azi, an san shi, amma har yanzu sunansa Malam Bello mai faci. Bai bar sana'arsa don neman ilimi ko karantarwa ba, bai kuma taɓa barin karantarwa da wa'azi saboda wannan sana'a ba. In ka taimaka makarantar Malam Ahmadu Helele kana isko shi, in ka taimaka makarantar Malam Bakir Gulma kana isko shi, in ka tayi wurin sana'arsa kuma ga ɗaliban ilimi na yana karantar da su. Wannan abin yabo ne. Na sha faɗi kuma malamai suna faɗi cewa birnin Sokoto a da kamar Onace yake game da hada-hada kasuwanci. Masu zuwa Anace sun sani akwai unguwar da ake kira Japan, akwai Dubai, akwai China, akwai Italy, akwai Hungary, akwai Germany. Zaka ga kayan made in Japan, amma Japan ta Anace ta Najeriya. To haka Sokoto ke a da. Akwai marina, akwai masaka, akwai maɗunka, akwai mazuga, akwai madaka, akwai masunta, akwai takardawa, akwai takalmawa, akwai akalawa, akwai alƙalawa. To gida da wannan sunan gida ne. Akwai majema da sauransu. To wannan shi aka sani a musulunci, domin ko sahabbai akwai manyan 'yan kasuwa cikinsu, akwai ƙanana manyan 'yan kasuwa irin su Abdurrahman ibn Auf, irin su Usman Ibn Affan, irin su Abubakar Siddiq. A nan ina so in kira ga 'yan kasuwanmu don Allah su duba malamai waɗanda ba a san su da wata sana'a ko aikin albashi da suke yi ba. Kaga ba irin mu ba kenan ma'aikata, waɗanda ba su aikin gwamnati, sannan ba su da wani tsayin jari da suke kasuwanci, amma ko suna limanci, suna karantar da mutane, suna ba mutane ilimi, suna fatawa, suna gyara ararrakin mutane da sauransu. To don Allah su jawo su cikin kasuwancinsu, kada su bari har sai sun buɗe baki sun roƙa. Na san wasu 'yan kasuwa a wata jiha a arewacin Najeriya, ba nan Sokoto ba ne, wanda suka ware ma malamansu wani kaso a cikin kasuwancinsu. Wani dusa yake allocating kowane sati ta wayannan malaman, wani siminti, wani fetur. So duk lokacin da aka sayar, kawai malam zai ji ɗumus cikin akawun ɗinsa, ribarsa ta shigo. Malam Muhammadu Marafa kai shaida ne, ka san su. Wani ma inda za ka gaito shi kasuwar, ka shigo da shi ka ce zo ka gani, kaga muna sai da wannan kan kaza kaza, ka zo in ware ma kaza, kai ka jawo shi a matsayin malamin addini ka taimaka, ba ƙaramin jihadi ne za ka yi ba. Wannan magana ga malamai tana da muhimmanci saboda martabarsu da matsayinsu na jagoranci al'umma. Amma a halin da ake ciki, duk ɗan kasuwar da zai iya jawo wani mutum kowane iri ne, ko ba malami ba ne, ya shigar da shi cikin kasuwanci, ya koya masa ko sana'a, sannan ya haƙuri da butulcin mutane, to babu shakka jihadi ne zai mai girma, kuma labudda zai ga sakamako a cikin rayuwarsa da ta iyalansa da kasuwancinsa. Yan uwa musulmi, Sha'aban ya kama, mun sani daga shi sai Ramadan. Magabata kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari mujalladi na 13 shafin 310 yake cewa idan Sha'aban ya kama, musulmi sukan dukufa haikan su rungumi Alkur'ani. To ba mu da hanzari da zai hana mu karatun Qur'ani. Khalid ibn al-Walid ya yi hanzari ga Alkur'ani lokacin da mutuwa ta zo masa, ya riƙe Qur'ani, ya ɗaga shi, ya jinjina, ya rungume shi, ya ce ka yi haƙuri, jihadi ya hana mu mai da hankali gare ka. La ilaha illa. Ina tsoron nan gaba mu wayoyin mu za mu ɗaga mu ce Qur'ani kai hankuri, wayoyin nan su hana mu mai da hankali gare ka. To har da waya akwai cin Qur'ani, akwai Qur'ani cikin ta. Daga ƙarshe, yan uwa musulmi, wannan satin da muka yake karewa ya shaidi barkewar yaƙi karo na farko a tarihin rayuwar mu wanda babu musulmi a kowane ɓangare a cikinsa, yaƙin Rasha da Ukraine.
Abin da aka sani shine cewa duk yaƙin da muka gani a duniya, to musulmi su ne ɓangare guda, kuma su ake ce ma 'yan ta'adda, kuma su ake kashewa, kuma su ake murƙushewa, kuma su ake sace ma dukiya, kuma su ake ma matansu fyaɗe. Sannan kuma ƙarshe duk wanda ya tashi cikin su ya ƙuna baƙin wake a ce mashi azzalumi. In ka yunkura ka taimaka musu, a ce kana taimaka ma ta'addanci. An yi haka Iraki, an yi Afghanistan, an yi a Libya, an yi a wurare da yawa. To yau Allah ya haɗa hancin azzalumai da azzalumai 'yan uwansu. Amerika ta ingiza Ukraine kuma ta zulle kame da ta saba ta ƙyale su. To mu dai a wannan karo abin da namu shine idanu. Hajan mujiya ɗaya gare mu wannan karon, tare da roƙon Allah ya kare musulmi daga sharrin kowane ɓangare. Wannan yaƙi ya tona abubuwa da dama wa'inda daɓoye suke ga wanda ba su da nazari da bita al'amura. Daga cikin abin da duniya ta shaida akwai tsananin ƙiyayya da wariyar jaffata wadda ake nuna ma sauran mutanen duniya. 'Yan jarida, 'yan siyasa, manyan duniya suna alhini cewa wannan yaƙi yau ya aka ya zo ga masu jajayen kunnuwa. Ƙiyayya su ga addinin musulunci ita ma ba ta ɓoyu ba daga bakunansu. Shekaran jiya ran Laraba na ga shugaban Poland ana interview da shi a cikin fushi, yana faɗin cewa shi ba musulmin da zai tsallaka iyakar ƙasarsa. Ya ce kuma bana da na sanin faɗin wannan magana, duk inda musulmi yake ba namu ba ne, kada Allah mu ma ba naku ba ne, kuma ba namu ba ne, lakum dinukum waliya din. To yaƙi a tsakanin ƙasashe masu wanda ba musulmai ba, bisa tsarin kafirci, bisa son zuciya, bisa zalunci, matsayin mu game da shi shine wato baya halarta musulmi ya shiga cikin kowane ɓangare sai da dalilin kariyar kai. Akwai musulmi masu yawa a Ukraine, akwai musulmi masu yawa a Rasha. To duk wanda yaƙi ya zo gari shekarar kansa ba laifi. Amma yanzu misali abin da shugaban ƙasar Cece ne ya yi, ya ɗauki dubban sojoji musulmi ya nuno su suna sallah suna kabbarori, wai za su je su yi jihadi su yaƙi Rasha. Wannan wauta ce. Ya manta yaushe ne Rasha ta gama murƙushe Chechnya da Uzbekistan da Tataristan da sauran wilayat 1988 zuwa 89, yau shekara nawa? Yana matashi a wannan lokacin. Ya manta irin zaluncin da su Rasha da Ukraine din da America da Ingila suka taru suka a Iraki da Syria da sauran ƙasashen musulmi. Su wajibi ne mu zama masu hankali, mu kame bakinmu, mu roƙi Allah kawai Allah ya kare musulmi da musulunci daga wannan zaluncin da yake gudana. Ya Allah, ka cire kasala daga cikin rayuwarmu, ka cire kasala daga cikin ayyukanmu, ka ba mu himma da kuzari da karsashi wajen ibada da neman duniya. Allah ka rayar da mu rayuwa mai albarka. Allah ka rufe asirin mu duniyar lahira. Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali da jihar Sokoto da Najeriya da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allah al azim al jalil yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi wa la yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.